الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل في تفضيله صلى الله عليه وسلم في الجنة بالوسيلة والدرجة الرفيعة والكوثر والفضيلة.
Wannan fasalin yana magana a cikin sha'anin fifita Annabi alaihi salamu a aljanna bil wasilati, fifita shi da wasila, wa darajatin rafi'ati, da daraja maɗaukakiya, wal kausari, da kuma alkausara, wal fadilati, da kuma fifiko.
حدثنا القاضي أبو عبد الله بن
Muhammad bin Isa Tamimi. Alƙadi Abu Abdullahi Muhammad dan Isa at-Tamimi ya zantar da mu.
والفقيه
Abul Walidi, da kuma alfaqihu Abul Walidi Hisham bin Ahmad.
بقراءتي عليهما.
Ya da karatuna a gurinsu, wato ta hanyar kira'a ya samu hadisin.
قال حدثنا أبو علي
Suka ce Al-Gasani, Abu Ali Al-Gasani ya zantar da mu.
حدثنا النمري.
Annamari ya zantar da mu.
حدثنا ابن عبد المؤمن.
Ibn Abdulmumin ya zantar da mu.
حدثنا أبو بكر التمار.
Abubakar Tamaru ya zantar da mu.
حدثنا أبو داود.
Abu Dauda ya zantar da mu.
حدثنا
Haddasana Ibn Salamata, Ibn Salamata ya zantar da mu.
حدثنا ابن وهب.
Ibn Wahabin ko Ibn Wahabin ya zantar da mu.
عن ابن لهيعة.
Lahi'ata.
لهيعة.
Daga Ibn Lahiyata wa Haywatu.
سعيد بن أبي
Ayyuba, da Sa'id dan Abi Ayyuba.
عن كعب بن علقمة.
Shi kuma karɓo daga Kabu dan Alkamata.
عن عبد الرحمن بن جبير.
Shi kuma karɓo daga Abdurrahman dan Jubairin.
عن عبد الله بن عمرو بن العاص.
Ibn al-As. Radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kare da a gare su.
أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa shi ya ji manzo Allah mai tsira da mancin Allah yana cewa
إذا سمعتم
yatumul mu'azzina, idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah,
قولوا مثل ما يقول.
ku faɗi kwatankwacin abin da yake faɗa.
ثم صلوا علي.
Sannan kuma ku yi min salati.
إنه من صلى علي مرة الله عليه عشرا.
Domin duk wanda ya min salati ƙwaya ɗaya, to Allah zai masa 10. Duk wanda ya salati ɗaya sai Allah ya mara 10.
ثم صلوا
Summa sallallahu liyal wasilata, sannan ku roƙa wa min Allah, ku roƙa min wasila gurin Allah.
إنها منزلة في الجنة.
Domin ita wasilan nan wani matsayi ne da muƙami a aljanna.
لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله.
Wata kamata ba sai ga wani bawa mai daraja min ibadillah, daga cikin bayan Allah masu daraja. Wannan li'abdin tanwinin litta'azimi ne wata sharifi, sai ga wani bawa mai daraja min ibadillahi, kuma aka yi idafa ibadillahi, daga cikin bayan Allah wanda suka ansa sunansu, to mutum ɗaya ne yake da wannan. Wa arju an akuna ana huwa, yana fatan ya zama ni ne.
أنا هو.
Haka ne alfi arju, yana da yaƙini amma ya zo da harfi na taraji saboda tawadu'u. Amma a ƙa'idar nahau, addu an akuna ana mustatir, ba a fili take ba. Shi ismu kana mustatirun, wannan a nan harfi ne na taukidi aka zo da shi. Sannan huwa shine labarin kana zai zama, so da mansubi zai zama.
Arju an akuna ana iyahu. Amma sai kuma aka ce shi sunan na kana mustatir, sai zama ana wannan ya zama shine mubtada, kuma ana huwa shine khabarin mubtada. Sannan huwan yarji'u ila abdin, hada damir, damirul ga'ib yarji'u ila abdin li abdin min ibadillahi. Saboda haka wannan huwan sai aka kuma ista'ara ta damirin nasbi, sai aka sa masa damirin rafi'i saboda girman makamin. Shi sa sai ce huwa, maimakon an akuna ana iyahu sai ce an akuna ana huwa, aka sa damirin rafi'i a gurin.
ومن سأل الله لي الوسيلة.
Wanda ya roƙa min Allah wasila, hallat alaihi shafa'atu, to ceto ya tabbata a kansa. Daga cikin ceton da aka lissafa guda 12, to a ciki akwai ceton wanda ya yi wa Annabi alaihi salam addu'a, ya roƙa masa wasila, wato a bayan kiran sallah. An ce abin da ake so ko a mafahimta shine Annabi alaihi salamu ya yi mana alfarma iri daban-daban, ya je Isra'i, ya je Mi'iraji, ya karɓo sallah, wadda wannan sallah ita ce Mi'iraji tamu a kowane lokaci. Ana alaƙa tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda yake son ganawa da Allah subhanahu wata'ala ya alola ko ya taimama, ya kabbara, tsakaninsa da Allah ya shiga, kuma ba wani protocol da zai shiga tsakaninsu, ba wanda zai bashi wani ka'idar lokaci sai lokacin da ce assalamu alaikum. To don haka mu ma a mazauninmu na mutanen kirki sai mu saka masa da alheri. Ko yaushe aka kiran sallah muka tuna wannan, ku sai mu masa wannan addu'ar ta bashi wasila wal fadila. Sai dai sun ce a cikin sunna babu wa darajatar rafi'a a cikin addu'ar kiran sallah. Eh, babu, in mutum ya saka sawaye da kansa kuran, amma a addu'o'in da suka zo a sunna babu wannan. Sai dai atihil wasilata wal fadila wa ba'asul maqamal Mahmud allazi wa'atahu innaka la tukhlifu mi'ad ko wa'atahu shikenan. Eh, kuma shi wannan na kiran sallah da ya ce idan aka ji mai kiran sallah yana kiran sallah a faɗa, malamai suka ce ko a cikin sallah ta nafila ko ta farilla ka yi, sallah ka bata ɓaci ba. Amma abin da ba za ka yi ba, wato in ka faɗi ashhadu an la ilaha illallah zikiri ka yi, ashhadu anna Muhammadar rasulullah zikiri ka yi, in ka faɗi la haula wala quwwata illa billah zikiri ka yi. Amma in ya ce as-salatu khairun minan nawmi, kar ka ce sadaqata wa bararta, wannan magana ce ba zikiri ba ce, taka ce. Haka ba dama ka shigar da ita in a sallah ake. Amma wajen sallah ake za ka yi ta sadaqata wa bararta, ka faɗi gaskiya kuma ka kyauta. Haka ake cewa ya ce as-salatu khairu minan nawm. Duk da na ji dai ladanan mu da yawa ba sa waƙafi a ciki, da sun zo duk kowane kiran sallah za su yi waƙafi, amma an zo as-salatu sai su ce khairu minan nawmi, su fito da shi sosai da wasali. To wannan shine ba a ce ba za ka faɗa ba a cikin sallah. Kuma an ce in ka nufi samun lada da yin wannan ɗin za ka samu, ko baka halarto darajojin Annabi alaihi cikin zuciyarka ba, in dai ka yi nufi cewa Allah ya baka lada kai wannan addu'a ta kiran sallah, Allah sai ya baka.
وفي حديث آخر عن أبي هريرة.
Ya zo a cikin wani hadisin daban kuma daga Abu Huraira.
الوسيلة
A ala darajatin fil jannati, ita wasila ɗin nan wace madaukake daraja ce a aljanna. Wato ita aljannar kamar kudandan take, kudandan. Akwai jannatul ma'awa haka take, sannan akwai jannatul huldi tana cikin wannan, akwai jannatul na'imi, ta aljannatai ne guda bakwai, an yi su kowane kamar kudandan kudandan kudan sun kewaye. To tsakiya kuma sai aka saka alfirdausil a'ala, ita ce a sama kamar kubba take ita akan sauran aljannata, duk ta rufe su gaba ɗaya tana sama. To alwasila ita ce duk lokacin da Allah yake son Ya faranta wa 'yan aljanna gaba ɗaya, to sai a sa masa wannan kujerar sai ya hau. In ya zauna yadda rana take shiga gidan kowa, to haka annabi za a gan shi a gidan kowa a aljanna. To ranar ana so a faranta wa 'yan aljanna da abin da ba shi da kwatankwaci. Wannan shine alwasila. Ya hau kujerar ya zauna duk aljanna ana kallon sa alaihi salam. Sai a manta da daɗin aljanna saboda shi. Ka san ita aljanna kanta, wato Ubangiji hana ta yi, da sai ta dinga bin annabi alaihi salamu kamar yadda garke yake bin mai shi. Shi yasa mala'ikun da suke aljanna ba wanda suke so irin mai yin salatin annabi alaihi salam. Yanda malamai suka ce in kana so ka gane haka, to ka je ka samo dawa zanganniyarta, ko ka samo harawa mai kyau, ka samu akuya mai jin yunwa ka ɗaga ta, ka gaya za ta yi. Sai inda ƙarfin ta za ta biyo ka sosai. To mala'iku inda suke wa mai salati ya fi haka, wanda suke aljanna, wanda Allah ya ajiye su aljanna saboda sinadarin aljannar duk nasa ne alaihi salam. In kuma ya bayyana yadda ka san fitila irin wacce take kinƙijinin ɗan gadi, wannan fitila kinƙijinin ɗan gadi kuma ta zama ta yi ƙasa ba ta da haske sosai, ka je ka ɗauko irin set irin security light ɗin nan ka kunna, ya za a ga waccan? Baka in yi ta jela aljanna sai an daina ganin hasken aljanna ta ya ji sashi ta gaba ɗaya alayhi salatu wassalam. Eh, kin jinin ɗan gadi ma fitila ce, a ba nan ai sananniyar fitila ce ƙwarai kuwa. Ba fitilar kwai, fitilar kwai ba kwai karama irin wanda yan baka suke sa, ita ce kin gijinin ɗan gadi ai. Kaga ba ta da haske.
An Anas qala
An karɓo daga Anas, Allah ƙara yadda a gare shi, ya ce
qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam
manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce baina
baina ana baina ana asiru fil jannati
ya tsakanin alhali ni ina tafiya cikin aljanna.
Iz arada li naharun.
To sai wata aradali na Harun, sai wata ƙorama ta bujiro min, kawai sai na ga wata ƙorama hafatahu, bakinsa gaɓar wannan guda biyu ta aljanna ƙibabul lu'ulu'i, wato ƙubba ce ta lu'ulu'i.
Naharun. Qultu li Jibril
Sai na ce da malaka Jibrila, ma haza, Me ya wannan?
ma hadha? Qala hadha al
Hazal kausaru, ai wannan kausaru ce a ɗaka hullahu, wadda Ubangiji ibaka.
alladhi Qala thumma daraba bi yadihi ila
Inatihi, sai kuma ya zura hannunsa, zura hannunsa sosai, turmuza ila inatihi zuwa taɓo na cikin ita wannan ƙoramar. Fasta karaja miskan, sai fito da almuski, ce ita ba taɓo ne irin na sauran ƙoramu ba, ita ƙarƙashin ta muski ne kawai. A ce amma wannan waina ana asiru fil jannati a ina ne? Wata an faɗar sun ce a mafarki da ini alaihi salamu, wata faɗa an ce tafiyar da ya Isra'i ne a wajen Mi'raji, ya je aljanna iga wannan, da iga wannan ƙorama ta burge shi, ya ga baki gaɓa biyu ce da ita, kowace gaɓa kuma akwai ƙubba kore ta lu'ulu'i a ciki. Tambayi Jibril sai ce ai wannan ita ce kausar da Allah ya baka. Sai ya zura hannunsa a ciki, ya nutsa cikin taɓan, ko sai fito da muski, ce kuma taɓanta muski ne.
Wa an Aisha Abdullah bin Amr.
An karɓo daga Nana Aisha radiyallahu anha da Abdullahi dan Amr ibn al-As radiyallahu anhu.
Wa misluhu.
Misluhu, kwatankwacin wannan.
Qala
Ya ce wa majarahu, sai magudanarsa kuma gudanar ruwan ala durri wal yaquti, akan durri wato dinari ne da yaqutu.
ala Wa ma
Haka ruwan yake tafiya. Maimakon ka ga an yi pipe ko kuma a yi siminti ruwa yana bi ta kai, to inda ruwan yake tafiya dinari ne da yaqutu kawai.
ماؤه أحلى
Min al'asali, ruwan kuma ya fi zuma zaƙi. Wa abiyadu min salji, kuma ya fi ƙanƙara fari.
وفي رواية
Anhu, wata ruwaya kuma da gare shi.
فإذا
Wa ya jiri, sai na ga wannan ƙoramar tana gudu.
ولم يشق عليه.
Shaqqan. Walam ya shuƙa shaƙan, ilan ya shaƙa shaƙun, yana iya zuwa da ya shaƙa shaƙun, yana zuwa da ya shuƙu shaƙan. In ya ce ya shaƙu ya zama mabni lil majhul, ya shuƙu kuma mabni lil fa'il ne. Wato ita ruwan na ita ƙoramar yana tafiya amma baya rami. Ƙasar ruwan yana rarake guri, wato ba ta rarake guri, haka ƙuran yake tafiya a sama, baya rarake ko ina. Sannan alaihi haudun, a gefensa kuma akwai wata ƙorama, akwai kuma wani tafki, ba ita ko kausarar ba, daga jikinta ita kausarar a cikin aljanna take, haudun kuma a wajen aljanna yake, kamar indararanta ne yake zuba cikin haudu din. Taridu alaihi ummati, al'ummata za ta gangara ta sharuwa shi wannan shi tafkin daga kausaran yake shigowa.
وذكر
Hadis al-haudi, kuma sai an ɓaci hadisin ko wato shi haudu din, wato
ونحوه عن ابن عباس.
Tafki da kwatankwacin sa ga Abdullahi dan Abbas.
وعن ابن عباس أيضا.
An karɓo daga Abdullahi dan Abbas kuma.
قال الكوثر
Alkhairu allazi adahu Allahu iyahu, Yace alkausaru, ita alkausara shine alkhairin da Allah ya ba annabi alaihi salam, wato alheri ne da ba shi da iyaka.
أعطاه.
Duk abin da aka lissafa aka faɗa, Allah ya bashi, kuma ya bashi abin da in banda Allah shi kaɗai ba wanda ya san menene. Yace shine alkausar din.
وقال سعيد بن جبير.
Sa'id ibn Jubairin yace:
والنهر الذي في الجنة من الخير.
Wal nahru allazi fil jannati, wannan ƙoramar take cikin aljanna,
من الخير الذي أعطاه الله.
Ke yana daga cikin alherin da Allah ya ba annabi alaihi salam.
وعن حذيفة ذكر صلى الله عليه وسلم.
Radiyallahu anhu. Rabbihi, ya karɓo daga Huzaifa, Allah ya kare da a gare shi, cikin abin da annabi mai tsira da amincin Allah ya faɗa, wato daga ubangijinsa subhanahu wata'ala.
وآناني الكوثر.
A waɗanil kausara, ya bani kausara.
نهرا من
Shine masu nahau suka ce fau'al ko fau'alu asifal mushabbaha ce. Wato abu ne mai yawan alheri, shine ma'anar kausar. Naharan min aljannati, Korama ce aljanna.
من الجنة. يسيل.
Yasili fi haudi, yana gudu yana tafiya cikin korama a cikin tafkina, wato ga cikin ta yake tafiya yana zuba cikin tafkin annabi alaihi salam.
وعن ابن
Shi kuma tafkin duk wanda ya sha ba zai ƙara ƙishirwa ba ai, kuma sai kwalliya yi kyau, ya zama yana kyalkyali yana haske.
وعن ابن عباس في قوله تعالى.
Ya zo daga Abdullahi dan Abbas cikin faɗar Ubangiji maɗaukin sarki: Yudika rabbuka fatarda.
ولسوف
Qala ice alfu qasrin min lu'lu'in, shine alfu qasrin min lu'lu'in. Wato in aka ce kasru, fada ake nufi, ba ɗaki ko gida ba, fada. Yadda ake fada tankace shiya, a ce gidan basarake irin sarkin yanka farar sanda, tankasheshen gida, ko gidan gwamna ko shugaban ƙasa na ko'ina, to na shine ƙasaru. To abinda ake nufi da saufa ya ɗika rabbuka fatar da, za a ba annabi alaihi salam fada guda 1000 min lu'ulu'in, ta lu'ulu'i.
ثوابه
Hunnal misku, turbayata muski ne kura.
وفيه ما يصلحهن.
A ciki kuma akwai ma yuslihuhunna, abinda zai inganta su, abinda ya dangance su. Abinda ake nufi da ma yuslihuhunna, kowane ƙasar guda ɗaya ko waje fada tana da mata na gidan, wanda suka dace da kwalliyar gidan, suka dace da darajar gidan. Ka san kowane namiji akwai matarsa. To kowane gidan akwai matar da ta dace da gidan. Sannan akwai hadiman da suka dace da gidan. Kowanne matar da take cikin gidan wannan ba irin ta waccan bace, ba ta waccan bace. Hadiman da suke cikin wannan ba irin na wannan ba ne. Kayan alatu na cin abinci, na sha, da gurin zama, da gurin kwanciya, da gurin kishin gida, kowanne daban yake da ɗan uwansa. To shine wannan haka, shine guda 1000 ɗin nan.
في رواية أخرى.
To muje.
وفي رواية
Amma ya wuce haka, ya wuce haka. La yunabbi'uka mislu khabir.
Dai gwargwadon abin da mutane za su gane. Wane mutum? Kuma kamar la ainihin ra'at wala udhun.
Wa fi riwayatin ukhra,
أخرى.
ya zo a wata riwaya kuma,
وفيه ما ينبغي له من والقبل.
min al-azwaj wal khadami, a cikinsa ƙasarin, shi yasa ba ya ce fiha alfu ƙasarin, wato ƙasarin ya mata muzakkar, a cikin kowace fada bayan bagilahu min al-azwaji, abin da ya dace da shi na matan aure, wal khadami, da kuma masu hidima, da alatin da suke ciki, kowanne nasa daban. Wato in ka duba wa masakin na ɗayi bacin fi jannati adani, ka duba tafsiri ka ga yadda ake cewa, za ka tarar akwai shi kansa falon, sai ka tarar akwai kusan falo 70 a ciki. A kowane ɗaya kuma akwai gado kamar 70 a ciki. Kowane akwai kuma ma'ida 70. Kowace ma'ida akwai abincin ci na iri daban-daban ya kai 70. Shi masakin ɗayi bacin fi jannati adani. To haka abubuwa suke, Allah zai ba wato wanda ya wa annabi alaihi salatu wassalam. Sannan aka ce ƙasar ɗin fada, kai ka san fada ai akwai 'yan cikin gida, kewaye take da masoyansa da makusantansa, a ciki suke rankaf. Kowace Allah ne ya san iya gidajen da suke cikinta da alatin da ke cikinta. Kowace ƙasar ɗaya to Allah ne ya san wanda suke cikinta, tunda yana da sahabbai ruwan alaihim, yana da masoya a cikin mutane, a cikin sauran halittu iri-iri wanda yake da su, kamar sai na Abubakar radiyallahu yanda yake a cikin halittun yana da wayansu irin wannan, ba a aljanna ba a mutum ba. Sannan a aljanu yana da masoyansa alaihi salam. Akwai halittu iri-iri yana da masoyansa alaihi salam, da wanda suka yi zamani da shi wanda za su ilhamul qiyamati, wanda duk yake so ɗin nan dan cikin gida da shi za a saka a cikin wannan gidajen. Sannan aljanna buɗuwa take kawai, tunda ce da ta imtaddi miqdar rahmati, har yau tafiya take kawai, ba ran da za ta tsaya, faɗi kawai take. Subhanallah. Amin. Ai duk abin da kake so a duniya, gwargwadon jin daɗinka, gwargwadon abin da ka mallaka, gwargwadon ikonka. Shugaban ƙaramar hukuma da jin daɗinsa da sakewarsa ba ta kai ta gwamna ba. Gwamna da jin daɗinsa da sakewarsa da isarsa da tanƙasarsa ba ta kai ta shugaban ƙasa ba. To haka yake. To gwargwadon abin da kake da shi a duniya, gwargwadon daɗinka da sakewarka. Amma a ƙiyama, a aljanna ba haka ba ne. Shi gwargwadon jin daɗin aljanna shine gwargwadon ƙudurar Allah. To ba abin da zai suranta kuwa, gwargwadon ƙudurar Allah shine gwargwadon daɗin aljanna. Kullum ƙaruwa take kawai, ba ranar koma baya, ba a bayan gari, ba a kaki, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. Shine wata ran wani daga cikin shugabannin Banil Abbas, wani babban malami ƙwararre, sai sarakunan Rum suka yi ƙoƙarin haɗa fitina. Sai suka ce suna son A turo musu mutum, a ga khalifa lokacin, a turo mutum wanda za su yi masa tambayoyi akan aljanna. Sai aka tura shi. Da aka je sai ce masa, kun ce aljanna abin da yake cikinta baya karewa, da me za ka iya kafa min hujja a duniya wanda zan gamsu, wanda a duniya na afkuwa? Sai ce a ji a kawo fitilar kwai, aka kunna. Ya ce ɗosani ka kunna duk ta gidanka, wanda duk ta ƙasarka, za ga wani guri da ya gibi? Ya ce a'a. Sai ce to haka aljanna take, nan ba iko, can ku da iko, amma ta nan ma da ba iko da nuna maka akwai. Sai ce na gamsu. Sai ce ka ce ba a kashi aljanna, ba a fitsari, da me za ka kwatanta mun? Ya ce ka san dai ɗa a cikin uwarsa yana ci yana sha, ka taɓa ganin inda ya kashi? Ya ce to haka abincin da kake ci a duniya, ka shiga ban ɗaki ka kasayar, da huwar ku ce, amma shi ɗa a cikin uwarsa da huwar Ubangiji ce, don haka ba zai ba. Ya ce shi ma aljanna haka. Sai ce to da ya tashi haɗin husuma sai rubuta takarda, sai ce yanzu a musulmi akwai irin wannan malami, amma ba shine khalifa ba. Haka ba shi ya kawo, khalifa ya karanta, sai fara gurnani, ya ɗaura fuska. Sai me aka rubuta a takarda? Ce ran khalifa ya daɗe ma ban sani ba. Naɗewa iya buga mata sitamfi, aka liƙe ta, ce in kawo, ban san me aka yi ba. Sai ce to ga abin da ya faɗa. Sai ce khalifa, ya me abin mamaki a wannan? Abin da ya sa ya faɗa haka, dan bai zo ya taɓa ganin khalifa ba ne. Ya khalifa ya murmushi ce yawa. Sai mai da ya ga halifa ya faɗi wannan zancen ma ya gane ne. Shi ne shi ke sai ce ai shi yasa sai aka saki jiki, shi kenan husumar da ya haɗa ba ta haɗu ba. Amin. Aljanna sai dai inna sil'atar lahi galiya, wannan hajar Allah ce, tana da tsada aljanna, sai mutum ya da gaske wanda zai samu ya siya. Ya ko ‘yar gata, ai sadakinta yana da tsada, balle aljanna. Ne aljanna sai an tashi tsaye tukun an ba Allah subhanahu ta'ala, Ubangiji kuma sai tadarukin mutum da rahama, to sai shiga aljanna. Amma in ya je, darajojinsa da jin daɗinsa sun dogara da aikin da kuma da aikin da ishi zai tarar. Wayansu gidajen zai je tar da su wayan ba komai a ciki, zai ga kwabet kwabet duk awa ɗaya sai an gina, sai an yi wa mutum kwabet ƙato, wardrobe a aljanna. An in yi zikiri ko ya faɗi wani na Allah, sai a cika ta da alata a rufe. In bai yi ba shikenan sai a wuce. In ya je aljanna zai ga wani gurin wayan, a ce mai wannan lokacin da ya wuce, ko karta mutum yake, ko lido yake, ko wani chatin yake, ya wuce ba kai komai ba. To da ka an rufe wannan, ko barin da za a zuba, ya wuce kenan. Sannan ko zai ga gurin addu'a, shi ma haka, zai ga duk addu'o'in da yi a duniya an musu kwabet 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 kwabet, zukumi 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 zukumi. Ya ga abin alatu mai yawa. Wani sai ga babu. Yaya Ubangiji ce abin da ka roƙa min na riga na baka duniya, zaka ba za a samu komai a nan ba. Duk wanda ka roƙa ka ga shiru, to ba na canja na amsa, amma ga abin da na baka. Shine Ibn Ata'illahi Sakandari yake cewa da minna lakal ijaba, ya amince duk in ka roƙe shi ya amsa maka, amma fi ma ya kataruhu laka la fi ma taktaruhu li nafsika. Abin da ya zaba maka shi zai yi, ba abin da ka zaba kanka ba. Sannan fil waqtil ladzi yaktaruhu laka, lokacin da ya zaba maka, la fil waqtil ladzi taktaruhu li nafsika, ba lokacin da ka zaba wa kanka ba. Mutum yi addu'a ya ga shiru, dinga zumbarar baki ya ce wani addu'a ba karɓa ba, to za a rushe ta, dama za ka kaiwa. Amma in mutum ya shiru, an san masa wani abu da ifi masa wannan, sai masa a tara masa aljanna, in zai ga alatinsa. To a lokacin zai ce Ubangiji an sani ma ba taɓa bani addu'a ko ɗaya ba, inda na san haka ne. To haka aljanna take ita. Allah ya mana muwafaka, mana muwafaka. Sannan sai mata kuma, ina ce ko ce tana da mata a ciki da sauransu.
To mata na duniya waɗansu sukan ce wannan har yanzu wannan musifar ba ta rabu da mu ba, sun zauna da kishiya a duniya ko aljanna ma da ita. To a can babu, ko da suna nan ba shi ba a rabon kwana a aljanna ai. Ai ba irin duniya ba ne, ba a rabon kwana. Ba ko sun kai suna, kowace ba ran za ta da rubu mijin na ta kyauta ido. Ba wacce za ta san da wata, ko ba wacce za ta rabu da mijin kyauta ido. Balle a ce kwanan wance sai ta za kwanta ta kwana ita kaɗai, babu. Kuma sannan da za a nama fi sudurihim min gillin ikhwan, an cire gillu a cikin zukatar, babu kiyayya, sanwa ba za ta san da ita ba. Kowace amarya kanta ce kur, tana da khadimanta su yi mata abin duk da take so, tana tafiya ana yi mata kirari, tana rausa yadda take so, ta ɗaure kayan ƙasaita, ta ci abincin ƙasaita, ta sha na ƙasaita, ta shimfiɗa shimfiɗa ƙasaita, ta zauna a mahalli na ƙasaita, ba ruwanta da kishiya. Ko da sun ji nan an ce al'azwaji ba za su taɓa su ba a can aljanna, ba wannan a cikin su. Amin.
فصل. فإن قلت إذا تقرر من دليل القرآن وصحيح الآثار وإجماع الأمة كونه أكرم البشر وأفضل الأنبياء، فما معنى الأحاديث الواردة بنهيه عن التفضيل؟
Yawa sai ce wannan hadisin fasalin ya haɗa shi ne akan wato ƙwarewa da yake so zai nuna, tunda duk an farfaɗa hadisan da suka yi ta magana akan falalan annabi alaihi ya fi kowa, shine kaza, afdal akramu sayyidu walad adam, akramul khalqi, akram, dai dinga lissafi alaihi salatu wassalam. To kuma akwai na hadisai su kuma da yake cewa ku fifita ne, to kaga kamar karo ne, itirad ne abun nan a cikin hadisan. To shine yake sa zai zo ya haɗa muƙarana, ya fitar da hadisan da suka fi na fifiko da kuma suka hana fifi, suka ce ya hana a yi wannan fifikon. To saboda me ya za a daidaita wannan abun a ilmance ya fito daidai? To a kansa ya shimfiɗa. To shi sa ce in ka ce idza taqarrara min dalilil qur'ani, in ya tabbata daga cikin dalilin alqur'ani wa sahihil asari da kuma ingantaccen hadisi wa ijma'ul ummati da kuma haɗuwar al'umma, kaunuhu akramal bashari, cewa manzon Allah mai tsira da mancala shine akramal bashari, mafi darajar mutum, wa afdalal anbiya'i, kuma shine mafificin annabawa. To in ya faɗi wan ya tabbata, kuma ma'anar ahadisul waridati bi nahyi an tafdili, me ma'ana hadisan da suka zo da hani akan fifitawar?
كقوله فيما حدثناه الأسدي قال حدثنا السبرقذي حدثنا الفارسي.
To amma kafin mu je, alƙali fa duk abin da zai fada sani yake. Kaunuhu akramal bashari wa akramal anbiya'i, bai ce wa akramal khalqi ba, ya ce ba. Saboda me? Saboda ya faɗi ijma'ul umma. Ijma'ul umma, duk al'umma ta haɗa kan akramul bashar ne afdalul anbiya. Amma a ijma akwai wanda suka zame ba su ce shine akramul khalqi ba. Yana la'akari ne, amma malamai suka ce da ma alƙali ya sani bai ma kallo wannan ba. Maganar Zamakhshari shi mu'tazili ne. Innahu laqawlu rasulin karim zai quwwatin inda zil arshi makin muda'in samma amin. Ce wannan duk siffar Jibril ce. Annabi alaihi salamu ce jama'a sahibikum ya majnun kuma huwa alal gabi bidanin. Ce siffa biyu kore masa ta illa. Saboda haka shi a gurin mu'tazila Jibril shine sama da annabi alaihi salam. Bisa alƙali in ya ce ijma'ul umma, ya ce afdalul khalqi, sai wani ya masa itiradi ya ce ai mu'tazila sun ware sun ce su ba haka ba, ya sai kauce wannan. Ba zaga ce da ya ce ba mai kalle shi ba ko ba su waye su.
Ma haddasanahu al-Asadi, in abin da Asadi ya zantar da mu.
حدثنا
Ya kala haddasana al-Samarqandi, al-Samarqandi ya zantar da mu.
حدثنا الفارسي.
Haddasana al-Farisi.
حدثنا
Juludi ya zantar da mu.
حدثنا ابن سفيان.
Ibn Sufyan ya zantar da mu.
حدثنا مسلم.
Haddasana Muslim, Muslim ya zantar da mu.
حدثنا
Muhammad ibn Musanna, Muhammad dan Musanna ya zantar da mu.
حدثنا محمد بن جعفر.
Muhammad dan Ja'far ya zantar da mu.
حدثنا شعبة.
An Qatadata, Shubatu ya zantar da mu, shi ya karbo daga Qatadatu.
سمعت
Abul Ali ya ce na ji Abul Aliya ya ƙulu, yana cewa Ibnu ammi nabiyikum sallallahu alaihi wasallam, dan ammin manzanku sallallahu alaihi wasallam ya zantar da ni, ya anni Ibnu Abbas, yana nufin Ibnu Abbas radiyallahu anhu, shi ya zantar da shi.
حدثني النبي صلى الله عليه وسلم
Daga annabi mai tsira da wancan Allah kala ya ce
ما ينبغي لأحد
li'abdin, bai kamata ga wani bawa ba ya ce min Yunus bin Matta, ni ne mafi alheri daga Yunus dan Matta.
أن يقول أنا خير
To irin wannan yake so ya ce.
وفي غير هذا الطريق
A cikin wannan tafarkin daga Abu Huraira daga ya ce ya ani Rasulullah sallama, yana nufin manzo Allah mai tsira da mucin Allah ya ce
عن أبي هريرة ما ينبغي
da abdin, bai kamata ga bawa ba Alhadisa, ka ambaci hadisa.
الحديث. وفي
To ai an ya kula ana khairu min Yunus bin Matta. Shi na faɗa kwanakin wani ce abinda ya faɗa haka, Imamul Haramaini ya tambayi almajiransa me ake nufi da wannan Yunus bin Matta. Shi mutumin Nainawa Allah ya aiko shi. Shi Yunus Nainawa ko Matta ɗin an ce sunan mahaifiyarsa ne. To ya shiga cikin kifi, na da fi zulumati, Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Yana cikin kifi yayi wannan. To annabi alaihi ce kar wani ya fifita can ya tafi hasiratul muntaha, kar wani fifita wannan akan matsayin Yunus da yake nan kusacinsu da Allah subhanahu wata'ala. Wancan bai fi wannan ba, in dai Ubangiji ne subhanahu wata'ala. Wata faɗa kuma malamai suka ce annabi alaihi ya keɓanci annabi Yunus ɗan Matta ya faɗa saboda abin da ya faru na al'ummarsa, cewa su al'ummar duk wanda ya faɗi ƙarya hukuncinsa kisa ne. To ya zo musu da abu suka ce ba za su yadda ba, amma in akwai shaida to sai su yadda. Abin ya zo sai ce musu azaba za ta same su. I ba su kwanaki sai fita. Can sai suka fara ganin hadiri ya gangamo, suka tabbatar za a yi ta ta ƙare. Sai suka yi waje daga gidajensu, suka ware mata da 'ya'yansu. Duk mace mai goyo sai a ƙwace ɗan a tafi da shi wani gurin, ita a ware ta. Ita tana hankoran ɗanta, shi na ƙoƙarin ɗan uwarsa, saboda haka zai ta canyara kuka. To wannan canyara kukan abu ne da yake jawo wato ihsani na Ubangiji subhanahu wataala. Ya ga koro koro ake ai dabbobi ma sai a raba su da 'ya'yansu ai. Uwar tana kuka, ɗan yana kuka, Ubangiji yana ji. To rahama sai ta sauka. Sai suka ware, suka kwashe 'ya'yan mutane, suka ware, suka raba su da iyayen. Sannan su kuma suka fito aka dinga yawo a cikin gari, ya hayyu hina la hayyu, ya hayyu hina la hayyu, suna ta yi. Sai Ubangiji ya janye wannan abu. Shi bai sani ba, yana wajen gari sai abu ya janye. To ai na ce musu azaba za ta rufe su, kuma ga ta ta janye. Ni kuwa na koma cikin su ba. Kawai sai ce bari ya tafi. Ya bar nahiyar. Sai da ya shiga jirgin ruwa, sai jirgin ruwa dinga tambal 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 tambal. Shi ai ko baya ba a samun wannan matsalar sai an samu gudajen bawa. Ha, Aka buga, aka buga, sai aka zo kansa, sai aka yi ƙuri'a, sai ta tabbata shi ne. Suka yi dugu-dugu, aka ce kai ba ni da sai a zartar, sai suka tura shi kawai. Ana tura shi sai kifi haɗe shi, irin ƙaton kifin na mafaɗaci sai ya haɗe shi. Yana jin kifin ya haɗe shi sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai ce to kifi ba kabarinsa ba ne, ɗan wucin gadi zai zauna. Wata baɗan ce wuni ɗaya, wata baɗan ce kwana uku, wata baɗan ce sai da kwana 40. Sai kwana baza na ku bil ara'i ho sake, ya yi amansa a bakin gaba, sai kuma jikinsa ya zama kamar tsuntsu wanda aka ƙyanƙyashe ba gashi, ya rauni. Sai Allah ya kawo ya kaɗin wannan ciyawar ilimi mai kama da kabewa, sai ta rufe shi, ta lullufe shi, aka taimaka ino. To shine daga baya ya samu sauƙi daidai lokacin da ruɗa kuyangi ya ɓace. To jin daɗin wani sai sallah raka'a huɗu, ita ce daidai lokacin muke yin isha alayhi salatu wassalam. To shine ya fita daga nan, fa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna. To shine ya koma kuma. To wannan abin da ya faru, zanna Allah na qadra alaihi ɗin nan, to kar wani ne mai tauye darajarsa akan wani sa annabi ya maza yi wannan shi, ai ya tafi ba izini, kifi ya haɗe shi, wani ya ɗauke shi ba daraja ko ya taƙaita darajarsa, to zai faɗa garari. Shi annabi ya maza ya toshe wannan alaihi salatu wasallam, saboda kar ai haka, saboda annabi ne wanda yake dibbul qulubi ko shifa'ul qulubi ne ma, eh shi shifa ne, waraka ce ma, waraka ita ce fiye da magani, to shifa'ul qulubi alayhi salatu wassalam.
في حديث أبي هريرة اليهودي
Ta zo a cikin hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu a cikin Bayahude
الذي قال
wanda ya ce Musa alal bashari, na rantse da wanda ya zaɓi annabi Musa akan mutane ya zaɓe shi.
والذي فلقمه
Rajulun minal ansari, shi wani mutum daga cikin mutanen Madina zabge shi da mari.
وقال تقول
Da zalika wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama baina azhurina, ka faɗi wannan manzala mai tsira da muncin Allah yana tsakaninmu.
فبلغ ذلك النبي
Iya sallallahu alaihi wasallam, sai wannan ya isa gurin annabi mai tsira da muncin Allah.
فقال لا تفضلوني تفضلوا بين
Sai ya ce dal anbiya, kar ku fifita tsakanin annabawa.
وفي رواية
A wata rawaya kuma ala Musa, kar ku zaɓe ni ku fifita ni akan Musa.
على موسى.
Fa zakar hadisa, sai an faci hadisi.
وفيه ولا أقول إن أحدا أفضل من يونس
A cikinsa kuma bin Matta, ba na cewa akwai ɗaya mafificin daraja akan Yunusa ɗan Matta alaihi salam.
وعن أبي هريرة
Radiyallahu anhu.
قال أنا خير من يونس بن متى.
Zai faƙar kaza ba. Saboda ga Abu Huraira, manzala mai tsira da wancan Allah ce wanda ice ni na fi Yunusa ɗan Matta faƙar kaza ba, to yayi ƙarya.
عن ابن مسعود
An karɓo ga Abdullahi ɗan Mas'ud
لا يقولن أحدكم أنا خير من يونس
Ibn Matta, kada wani ɗayan ku ya ce ni ne mafifici mafi daraja daga Yunusa ɗan Matta.
وفي حديثه الأخرى
Ya ce a cikin wani hadisin kuma al'akhari daban,
فجاءه رجل
wani mutum ya zo wurinsa sai ya ce ya khairal bariyati, sai ce faƙala zaka Ibrahim, ne Ibrahim kake faɗa kenan.
فقال
To ina ga mu tsaya a nan, mun tashi mu zo ra'ayin malamai akan wannan wajen ra'ayi guda huɗu ne, to sai mu tashi a nan tun da dare ya yi. To amma kafin mu tashin, abin da ake so saƙon da annabi alaihi ke isar mana shine ba a fifita annabta, ba a fifita manzanci, amma ana fifita annabawa da manzanni. A fahimci akwai bambanci tsakanin annabi da annabta.
Akwai bambanci tsakanin manzo da manzanci. To ba a fifita manzanci akan manzanci, ba a fifita annabta kan annabta, sai dai a fifita annabi kan annabi. Domin tilkar rasul faddalna ba'dahum ala ba'd. Amma ita asalin annabta abu ɗaya ce tak, hatta ita ma risala ɗaya ce kawai, ba bambanci, sai dai Allah ya lillika wani lambobin girma wanda wani ba shi da shi. To an ce wannan shi abin da annabi da suke so ya nuna mana kenan, nan ka musu lambobin girma, wannan yana da lambar da wannan ba shi da ita, amma annabta ɗaya ce. Kuma lam takun muktasaba walau raqafil khairi ala Aqaba bal zaka fadlullahi yutihi liman yasha'u jalla Allahu wa yuhibbul minan. Haka ita ma risala fi sallanu farriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambanta ɗaya daga cikin su. Da mutum ya ce bai da ɗaya ba shi na kafarta, duk imaninsa ya ruguje gaba ɗaya. Ba a yin wannan. Amin. Shi yasa ba a fiye son ma muwazana tsakanin annabawa ba, a ka dinga ɗauko wannan ka ce yana da kaza, wannan yana da kaza, ba a so. In ba annabi ne magana ba, a sun rabu da wannan. Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Yanzu nan mutum zai faɗi maganar da za ta ja masa fushin Allah ya tafi wuta don yin karamba, yasa ba a so. Da yawa za ka ga mutane ana ta, in dai ba ta fadili lafazi ba, ta yi bambanci tsakanin fifiko tsakanin Makka da Madina. Nakan ce mutane ku kiyaye wannan, ba gurin wasa ba ne. Mutum falan ɗaya isa shiga cikin wannan, ya zo ya dinga cewa Madina ta fi Maka, ya ta lissafi da kaza da kaza, kuma ya zo yana cewa Maka ta fi Madina, ya ta lissafi. Wai ko ne ƙoƙari yake yana kare ɓangaren da yake take wakilta. Ga za a zo a yi gasa, wai a gawa zai cinye wani, wa zai fi samun maki. To kakka shiga wannan gurin, ya fi gaban a yi masa wannan abun in mutum yana da hankali. In ko ya shiga zai zame ya rintuma da ƙasa, ya fasa kai a rasa a yi ɗin za a saka masa jinin ya tsaya. Shi amin, Allah ya kiyaye mu. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.